Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi wanda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa a sauƙaƙe in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci zan ɗan gabatar da ɗan taƙaitaccen bayani akan amfanin ganyen gwanda ga lafiyar ɗan adam. Shi dai gwanda, kusan da yawan mutane sun san me ake nufi da gwanda, domin sunanta guda ɗaya ne a duniyar Hausawa. Don haka ko da yake akwai bambance-bambance, ana samun gwandar daji da kuma gwandar gida. To gwanda dai wacce aka sani, wato gwandar gida wacce ake samun ‘'ya'yanta a wajen masu siyar da lemo da ayaba, ita nake nufi. Tana da ɗimbin amfani mai tarin yawa a cikin jikin ɗan adam. Don haka zan yi bayanin kaɗan daga cikin irin amfanunnukan da take da shi. Duk da cewa a baya na yi bayani, na yi wani bidiyo akan amfanin ‘'ya'yan gwanda ɗin. To yanzu kuma akan ganyenta zan yi bayani a kai. Shi dai ganyen gwanda ya kasance yana da ɗimbin sinadarai masu yawa kuma masu ƙara lafiya a cikin jikin ɗan adam. Kuma an yi ittifaƙi cewa ganyen gwanda yana haɓaka garkuwar jikin ɗan adam. Ita garkuwar jiki ta kasance wasu halittu ne da Allah ya halitta a jikin kowane mai rai wanda yake da jiki, tun daga kan ɗan adam har izuwa wanda ya kasance akasin ɗan adam, ma'ana dabbobi. Suna da garkuwar jiki wacce take a cikin duk wasu sassa na jikin mutum. Kasancewar garkuwar jikin mutum ita ce take yaƙar dukkanin ƙwayoyin cuta waƴanda sukan iya kama mutum. Idan ya kasance garkuwar jikinka ba ta da ƙarfi, to fa babu shakka ga ka can jikinka yana barazanar kamuwa da lalurori ko kuma cututtuka kala daban-daban. Amma in ya kasance garkuwar jikinka tana da ƙarfi, to sai ka ga ba kowace irin rashin lafiya ce ma take iya ainihin kama ka ba. Don haka amfani da ganyen gwanda, mutum ya riƙa markaɗa shi yana juice ɗinsa yana sha, yana kawar da
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Don haka wato ainihin ita garkuwar jikin ɗan adam ita ce take hana mutum kamuwa da dukkanin wasu cututtuka waɗanda sukan iya damun mutum. Idan mutum yana yin juice ɗin ganyen gwanda yana sha, to zai samu ƙarfin garkuwar jiki, kuma zai magance matsalar mutum ya riƙa ramewa ba gaira ba dalili. To wannan matsalar za ta gushe a cikin lokaci ƙanƙani insha Allahu. Don haka abu na biyu daga cikin irin abubuwan da ganyen gwanda yake magancewa, yana magance matsalar ulcer, gyambon ciki. Ana shan juice ɗin ganyen gwanda Da zuma bayan an ci abinci, sau ɗaya ake sha da safe. Haka kuma ganyen gwanda, kaɗan daga cikin irin amfanunnukan da yake da shi a cikin jikin ɗan Adam, yana magance matsaloli masu alaƙa da fatar ɗan Adam, kamar abin da ya danganci ƙurajen fata, ƙaiƙayin jiki, ƙyasbi, maƙero da shauransu, yana magance wannan matsala. Sannan ganyen gwanda yana kawar da matsalar infection a jikin ɗan Adam. Haka kuma ganyen gwanda yana maganin kasala da ciwon jiki. Haka kuma ganyen gwanda yana maganin zazzaɓin malaria. Sannan ganyen gwanda yana rage kitse daga cikin jikin mutum, ma'ana wanda kitse yai masa yawa ya zama jikinsa ya yi nauyi, ganyen gwanda yana kawar da wannan matsalar. Haka kuma ganyen gwanda yana magance ciwon ƙafafu cikin yardar Allah. Akwai hanyoyi da dama da ake iya sarrafa ganyen gwanda da kalar irin amfanin da yake da shi a cikin jikin ɗan Adam. Abun dai ya wuce lissafi, sai dai a yi gwargwadon yanda ya sawwaƙa a taƙaice. Amma kuma ganyen gwanda yana da kalar nasa illolin ga wanda ya yawaita shan sa, yana rage wasu sinadaran waɗanda kuma suna da amfani. Don haka idan za ka yi amfani da ganyen gwanda, kar ka zamanto ka nace masa koyaushe kana yawan amfani da shi, kawai dai a yi amfani da shi saisa-saisa ma tayassara. Haka kuma ganyen gwanda yana iya girgiza mahaifar mace, don haka mace mai ciki kar ta yi amfani da shi. A taƙaice kenan, waɗannan su ne ɗan taƙaitattun bayanan da zan yi a kan amfanin ganyen gwanda a cikin jikin ɗan Adam. Don haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.